ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, littafin da ya tattare mana ingantaccen fiqhun addinin Allah na babban malami Wahid bin Abdussalam Bali. Za mu tashi Kitabu Siyami, shine littafi na biyar a wannan littafi. Haka ne ko? An gane dan daman yadda ake hada addinan, daga sallah sai zakka sai azumi sai aikin haji. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda huɗu, sai kuma tauhidi. Shi kuma tauhidi sukan ware man littafi daban, ba za ka same shi a cikin littafin fiqh ba, sai a yi littafi na musamman a ce Kitabut Tauhidi, nan kuma duk malamai suke tattaunawa. Amma waɗannan abubuwa muhimmai mala shine sallah, zakka, azumi, aikin haji, a jere suke yin su. Yanzu kaga da mun gama siyami sai kitabul haji, to sai kuma a shiga kitabul mu'amalati, sai mu'amala kuma ta rayuwa. Allah ka datar da mu. Kitabu siyami, malam ya ce littafi na biyar shine littafin azumi. Ya tattare mana ainihin wato dawabidi guda shida. Na farko shine ad-dabit al-awwal, shuruɗu wujubi sawmi, sharaɗan wajibcin azumi. Sittatun, guda shida ne. Ma'ana fala yajibu sawmu ramadana, azumin ramadana baya wajaba illa iza tawaffarat hadhihi shurut sittatu, sai waɗannan sharaɗai guda shida sun haɗu ga mutum. Idan ba ɗaya, wato azumi bai zama wajibi akan mutum ba, sai lalle guda shidan nan sun haɗu. Na farko, al-dukhuli shahri, shigowar watan azumi. Lalle in bai shigo ba, azumi bai zama wajibi akan ka ba na ramadana. Sai lokacin da azumin ramadana yau ya kama, sannan yake wajibi a kanka a shekara. A shekara wata ɗaya ne. Na biyu, kaga daga sanda aka ce watan ya shigo, to azumi ya zama wajibi a kanka. Na biyu, al-islamu, sai musulmi mala, sai musulmi. Kafiri, azumi baya inganta daga kafiri. Fala yajibu sawmu, azumi baya wajaba ala kafirin asaliyin, akan kafiri kwata-kwata, sai ran da ya musulunta. Aw murtaddin, ko wanda ya yarda. Wanda ya yarda azumi bai zama wajibi a kansa ba sai ya musulunta. Walau aslama fi asna'ihi lam yalzamhu ma madha min al-ayyami. Da kafiri zai musulunta a tsakiyar watan azumin ramadana, to abin da ya shige bai zama wajibi a kansa ba, sai dai abin da yake gaba kuma. 20 ga wata sai ya musulunta, ko 15 ga wata ya musulunta, 15 ɗin da ya shige bai zama wajibi a kansa ba, gaba kawai shine ya zama wajibi a kansa, saboda baya kafiri ne. Dan Allah ana ganewa, gaba ne musulmi, domin akwai musulmai da dama da yawa da suka musulunta a zamanin annabi, an gane, wa ba'dahu, da bayan annabi, ba inda aka taɓa umartarsa aka ce sarama azumin da ya gabata. Ina fata an gane, annabi bai taɓa cewa to ku rama azumin da ya gabata ba, an gane, na shekarar da ta gabata ko na kwanakin da muna cikin watan azumi kuka musulunta, ba a taɓa yi ba, a taɓa ji ba, ba a taɓa gani ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bara dan kunna, ba matsala iko, bara dan kunna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Alhamdulillah kasira, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Na uku, sharaɗi na uku na wajabcin azumi, albulugu, balaga. Albulugu, balaga, ai ma'ana fala yajibu sawmu, azumi baya wajaba ala sabiyin, ga ƙaramin yaro, li hadisi aliyin, saboda hadisin Sayyidina Ali wa Aisha da sayyida Aisha, anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi ya ce rufi alqalamu, an daga alqalami, anin na'imin, ga mai bacci, hatta yastaiqiza, sai ya farka. In kana bacci ba a rubuta wa mutum zunubi ko lada, shine ma'ana hatta yastaiqiza, sai ya farka. Wa anis sabiyi, kaji mahallin karatun, an ɗage alƙalami anis sabiyin, ga ƙaramin yaro, hatta ya hatalima, ya balaga.
Ba za a rubuta masa zunubi ba, ba za a rubuta masa lada ba, sai daga ran da ya balaga sannan za a fara rubuta masa zunubi ko lada. Wa anil majnuni, haka nan an dage alƙalami ga barin mahaukaci, hatta ya aqila, sai ya yi hankali. Ai ma'ana mahaukaci sai ran da ya samu lafiya ya hankali, ba za a rubuta masa zunubi ba, ba za a rubuta masa lada ba. Al'aqalu, gashi nan na huɗu, shine hankali. Fala yajibu sawmu, kaga nan azumi baya wajaba kenan ko, alama janunin ga mahaukaci. Yanzu muka yi magana saboda hadisin can dai ko yanzu da muka gabatar da shi na Sayyidina Ali da Sayyida Aisha. Na biyar, alqudratu alaihi, iko, ya zama yana da ikon yayi. Anan fala yajibu as-sawmu, azumi baya wajaba ala shayhi, ga dattijo wanda ba zai iya ba, allazi yujhiduhu siyamu, wanda azumi yake wahalar da shi saboda shekaru, shekara 80, shekara 90, shekara 100. Anas dan Maliku sai da zama baya azumi wanda shekararsa 120 kafin ya mutu. In mutum ya kai wajen shekara 100, malam ya tsufa, sai da ya kai matsayin kawai ciyarwa yake yi. A nan me za su yi? Walal maridil ma'ayusi, haka na azumi baya wajaba ga marar lafiyar da aka ɗebe ƙauna ba zai warke ba. Likitoci musulmai sun ce lalle wannan cuta ta ka bata warkewa, ba za a warke ba, irin cututtukan nan masu zafi masu ƙarfi, na fata an gane, kuma ba zai iya ba. Dan akwai marar lafiyar da zai iya kuma ba zai iya ba, shi ma azumi bai wajaba a kansa ba, sai dai me? Sai dai ya ringa ba da fidiya, sai dai ya ringa ciyarwa. Anas sai tattara rana guda sai ka ciyar da mutum 30 ka gama, ba wai sai kullum ba ka ringa ciyarwa. In kuma kullum din zaka ringa ciyarwa yayi, amma Anas yakan tattara rana guda sai ya ciyar da mutum 30, shikenan ka gama. Shi ma mara lafiyar haka za yi, saboda faɗin Allah da yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai kallafa wa wata rai ba ta aikata abin da ba za ta iya ba. Wa alaihi, sai dai wajibi ne a kansa, an yi ta'ima li kulli yawmin miskinan, ya ciyar da miskini ɗaya kullum, saboda faɗin Allah wa alal ladzina yutiqunahu. Wajibi ne akan wanda ba za su iya ba, shine ma'ana wa alal ladzina yutiqunahu. Wajibi ne akan wanda ba za su iya ba fidyatun, su ba da fidiya. Mecece fidiyar? Ta'amu miskinin, ciyar da miskini. An gane? Amma fa in lam yakul lahu fidiya, saboda talauci sai ya zama ba shi ma da abin da zai bayar din na fidiya din. An gane da kyau ko? Fala shay alaihi, babu komai a kansa. An gane ko? Lil ayatil ula, wace ce ayatul ula? La yukallifu Allahu nafsan ko illa wus'aha. Talauci shi kansa buƙata yake a bashi ya ci, to malam da me zai fidiyar? Shikenan ta sare a kansa malam. Addinin Allah yana da sauƙi. Na shida shine sharaɗan guda shida gashi sun haɗu. Na shida, al'iqamatu, mazauni. Matafiyi baya azumi. Al'iqamatu nan mazauni ake nufi. Ana gane karatun da kyau? Ai fala yajibu sawmu, azumi baya wajaba ala musafirin, ga matafiyi. Li hadisa Aisha ta, saboda hadisin Sayyida Aisha tace anna Hamzata bin Amrin, Hamzata dan Amr al-Aslami, qala lin nabi, ya faɗa ga annabi, a asumu fi safari, ya annabi zan yi yin azumi a tafiya? Wa kana kasira siyami, shi kuma mutum ne al'adarsa mai yawan azumi ma na nafila. Faƙala, sai annabi ya ce in shi ita in kaga dama fa sum ka yi, har na farillai ya shiga. Wa in shi ita in kaga dama fa faɗir ka ci. An gane? Wal fitru kai, sai dai cin ma afdalu, shi yafi a wani jikon, liman waje da mashaqqatan, ga wanda ya samu tsanani fi safari a tafiyarsa. Amma fa ko ba tsanani a tafiya, in dai matafiyi ne kai, in kaga dama ka ci malam na azumi. An gane ko? Sai dai ana mai baka shawara ka ci din shi ya fi ka takurawa kanka, saboda tunda ba ci aka in kaga dama ka yi ba, in ka ga dama kuma ka ci, kaga in ka ga dama in ka yi ba matsala, in ka ga dama in ka ci ba ka da wani zunubi. Bayan sallah ya karama adadin kwanakin da ka sha. Azumi fa lokacin azumin Ramadana fa ake nufi, amma kuma yayin da kake tafiyar sai ka ga dama din kake son ka yi azumin, sai kuma ya zamo akwai wahala, to a nan wajen abin da aka fi so a gare ka malam ka ci shi yafi. Kar ka takura kan ka ce to ai an ce min in shi ita, ko ba haka ba ne? Ai na ga dama, ni kuma na ga dama ina son zan yi, tunda ba ce in mun yi mun yi zunubi ba. Dan Allah ana ganewa. Amma in dai da wahalarwa malam ka ci shi yafi. Saboda hadisin da annabi ya ce laysa min albirri as-sawm fi safari, shi aka ɗauka da annabi ya ce ba shi daga cikin biyayya ga Allah mutum yana shan wahala a tafiya, yana.
shan wahalar azumin ya ce zai yi azumi a tafiya. Kaji yadda ake haɗa wannan hadisin da wancan kenan, ko ba haka ba ne? Domin wancan an ce in ga dama ka ci, in ga dama kar ka ci. To wannan hadisin kuma yana cewa ba shi daga biyayya ga Allah yin azumi a tafiya. Sai ka ce ai kamar an yi karo ko? Ko ba haka ba ne? Nan kamar an hana kenan ma ko? An ce lalle a ci kenan ko? To wannan hadisin ana ɗaukar sa ne a matsayin ga wanda yake shan wahala, ga wanda ya san a tafiyar kuma yana shan wahala in yayi ba kana ba ne, ba daidai ba ne ya ce zai kafe sai ya ci gaba da yi. Nan kuma ba biyayya ga Allah ba ne. Ina fata an gane, ka ci din shi yafi, amma ba ka shan wahala, ba wata wahala da kake sha. In ka ga dama yi azumin ka, in ka ga dama ci, ba shan wahalar, ba komai, ba wani zunubi da kai wajen Allah. Bayan sallah ya karama yayin da ka dawo cikin gari, ka dawo garinku. Don Allah jama'a ana gane karatun da kyau. Fa idza qadima al musafiru lam yubah lahu al fitru, kaji ba? Yayin da matafiyi ya dawo, to ba ce kuma ya ci gaba da ci ba fa. An gane? Domin me? Li'annahu zala uzruhu, domin uzurinsa ya tafi qabala tarakhusi, ko ba haka ba ne? Kamar mutum ne in ya tafiya, a ga zai sallar ƙasar ko yana dawowa gari fa ba ya daina ƙasar ba. Haka in kai tafiya zaka ci gaba da shan azumin ka, kana dawowa garinku kuma ya haramun ne ka ce zaka ci gaba da ci kuma. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Waɗannan su ne sharaɗai na me? Na wajibcin azumi guda shida. Idan ba ɗaya a nan wajen, azumi bai zama wajibi a kanka ba. Misali yanzu duk shauran kana da su, amma sai ya zamo matafiyi ne kai. Kaga ai a nan wajen azumi bai zama sharaɗin wajibi a kanka ba, ba gashi ba yanzu kaga komai an gane, komai ma ka haɗa ko? To amma sai ya zama matafiyi ne kai, ya ga ce a nan wajen bai zama wajibi ba kai azumin Ramadana. Kai ka bari ran da ka dawo sai kai azumin Ramadana bayan sallah, sai dai da sharaɗi bayan sallah waɗannan kwanakin da ka ci a tafiya sai ka rama su. Waɗannan su ne sharaɗai guda shida da sukan ainihin zama haɗuwarsu shine yakan sa ya zama wajibi ne mutum ya azumin Ramadana. Ga abdabi tsani nan ƙa'ida ta biyu, shuruɗi sihhati saumi, nan kuma sharaɗi ne na ingancin azumin. Sittatun guda shida ne, in ba ɗaya azumi bai inganta yi ba. Can sharaɗi na wajabci, nan kuma sharaɗi na ingantar azumin. Idan aka rasa sharaɗi ɗaya a nan wajen, azumin babu shi, bai inganta ba, ko kayi bai ba. Dan Allah ana ganewa? Shine bambanci da wancan. Na farko shi ma al-islamin musulunci, kafirin yi azumi bai inganta ba. Na biyu al-aqalu, hankali. Mun yi karatun nan hadisin Sayyidina Ali ko da hadisin Sayyida Aisha. An gane, mahaukaci ko yayi azumi bai ba, shine abin da ake nufi ingancin. Na uku at-tamyizu, mayyazewa. Ai ƙaramin yaro ko yayi azumi bai ba, sai dai an ce yayi din, ana cewa yayi dan ya saba, ba matsala. An gane? Amma ƙaramin yaro, an gane, fala yasuqu sawmu min difilin, daga yaro gairu mumayyizin, ba mai mayyazewa ba, saboda hadisin dai Sayyidina Ali da Aisha ɗin nan. An gane, azumi baya inganta ga yaro in yayi ma, ina fata an gane, bai ba, sai dai wanda ya fara maizi. To in ya fara maizi ya iya cewa ya rinka yi, shi ma fa ba lada za a bashi ba. An gane ko? Ya tabbata ya da rinka ba iyayensa ladan. An kiyaye da kyau ko? Yawwa. Na huɗu anniyatu, niyya. Fala yasuhu sawmun, babu wani azumi da yake inganta ko da na nafila ne, illa bi niyyatin, sai da niyya, minal laili, da daddare kuma ke kulla niyyar. An gane? Wasu malaman sun ce hatta na farilla din, hatta na nafila din. An gane? Da suka ce kasancewar annabi in ya wayi gari yana cewa, an gane, shin akwai abinci? In babu sai su ce he ce to na kulla niyyar azumi. Suka ce daman tun jiya yana kullawa. Akwai mutanen da suka faɗa haka, akwai malaman da suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, azumi na nafila ne kadai, ba lalle ne a kwana da niyyarsa ba, amma in dai na wajibi ne wanda muke magana akai shine azumin Ramadana, ba za ka kulla niyya da rana ba sai da daddare. An gane? Kullun da daddare ake kulla niyya, kuma kullun niyya ake kullawa, ba a haɗa niyya ta wata guda, saboda kullun ibada ce mustaqilla. Azumin ka na yau ba shi da alaka da azumin ka na gobe, ko yana da alaka? Da yana da alaka, duk da azumin ka ya lalace sai a ce duk azumin ka ya lalace, guda 10 nan da kai sun lalace. Ka taba jin ran da azumin ka ya lalace a ranar a ce azumin ka gaba ɗaya guda 9 ya lalace? Yasa suka ce kullun ibada ce mai zaman kanta. Waɗannan sun fi rinjaye, sun fi hujja. Duk dare ka kulla niyya.
Kana gama wannan azumin an sha ruwa, ya ka kulla niyyar azumin gobe, ko sanda za ka yi sahur din ma sai ka kulla niyyar. An gane, duk da daddare ne kai, ba a kulla niyya da rana. An gane, li kulli yawmin wa li annahu sawmun wa li kulli yawmin, kaji ba, kowace rana niyyatun, tana da niyyarta mai zaman kanta. Can saboda hadisin Hafsa da Annabi ya ce mallam yubayyiti siyama min al-laili, wanda bai kwana da niyyar azumi da daddare ba, fala siyama lahu, bai da azumi, ji Annabi. Wannan shine hujjar da shi azumi kullu niyyar sa inda na wajibi ne da daddare ake yi. Sannan wali kulli yawmin, kaji ba, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, kullun da niyyarsa. Qala Ibn al-Munzir, kaji ba, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, malamai sun hadu, ala anna manna wasiyama, wanda ya kulla niyyar azumi kulla lailatin, kowane dare, min siyami shahrin, na watan wannan azumin Ramadana, fasama, anna sawmuhu tamun. An gane da kyau ko? To kowane dare, kowane dare sai ya kulla niyya, kowane dare, to shine yake da azumi cikakke. Malamai sun hada kan haka. ولأنه صوم مفروض فأتبرت فيه النية من الليل لكل يوم كالقضاء. Haka na ran kuma idan zaka rama ma, ma'ana na wajibin, kamar zaka rama azumin Ramadana, shi ma ba da rana za ka kulla niyya ba, da dare za ka ran kulla kawai gari da shi. Niyya tana da muhimmanci. Idan mutum ya tashi da azumi bai niyya ba, ba yi da azumi, azumi bai inganta ba. Kar ka manta ana jero ma sharaɗan ingancin azumi ne. Sai mutum kawai ya tashi da, an gane, da safa kawai sai ya kulla niyyar azumin Ramadana, ina fata an gane, bai da azumi. Sai dai Albani na ga dan tattauna wata matsala a nan, ina fata an gane, cewa idan ka iya ƙoƙarinka don ka kulla niyyar da azumin, an gane, da daddaren sai abin ya faskara, sai da rana ka samu labarin an ainihin gawata, ya ce to a iya ka iya kulla niyya a sannan kuma azumin ka garau. Amma dai Albani ne na ga ya faɗi wannan fatawar da shi da wasu malaman. Sai ya kafa hujja da me? Da azumin Ashura. Ya ce azumin Ashura a da wajibi ne, daga baya ne aka soke shi ya zama me? Ya zama sunna lokacin da aka wajabta azumin Ramadana. Tun a Maka ana yin azumin Ashura, da aka je Madina ma aka ci gaba da yi. A Madina sai aka mai da shi ya zama sunna. An gane ko? Ya ce to ranar da aka saukar aka wajabta azumin Ramadan, azumin Ashura, Annabi ya sa an shelata, ya ce duk wanda ya tahi da niyya Ashura kenan, wanda bai tahi da niyya Ashura ba ya kulla niyya yanzu yanzu nan da ranar nan. An gane? To da ita sai malamai suka ba da fatawa, Albani yana ciki da wasu malaman, duk ma Albani ya jajjero su. Sai ya ce sai mutum ya yi iya ƙoƙarinsa cewa gobe za a ga azumi, za a ga wata ko ba muna kwanta ba sai bacci ya tafi da mu, ka yi zaman ka har 11 har 12 baka ji an ce an ga wata ba, ka kwanta bacci, da rana da safe sai ka ce an ga wata jiya, sai ka kulla niyyarka a sannan sai ka yi azumin ka. Ya ce garo ba sai karama ba. Amma wasu malaman sun ce shine batun da muke yanzu, tunda ya ba kwana da niyya ba ko wannan azumin babu shi, sai dai za ka kame bakinka bayan sallah sai karama shi, saboda baka kulla niyya ba. An gane ko? To shine wannan batu mafi yawan wasu malaman abin da suka tafi akai kenan. Amma waye suku, kaji ba, yana inganta so mu taɗawu'i, azumin taɗawu'i biniyatin da niyya minan nahari, da rana. Kaji an toge banda azumin na nafila. Azumin na nafila da rana maka ya kulle ne sa mutukar baka ci komai ba. Saboda me? Li hadisi Aisha ta, saboda hadisin sayyida Aisha Ummul mu'minina, qalat tace qala li rasulillahi zata yawmin, wata rana Annabi ya ce da ni, ya Aisha tu, ya Aisha, hal indakum shay'un, shin kuna da wani abu da zan dan karya da shi? Qalat tace fa qultu, he nace, ya rasulullah, ya annabin Allah, ma indana shay'un. Kaji ba, a gidan Annabi yana waye gari babu komai malam. To kama dan kawai gari menene? An gane, Allah ya fi son Annabi da kai, ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka daraja. In ya ga dama ya ce abincin aljanna zai ringa ci, wallahi zai ci. Amma bai roƙa ba, bai damu ba, don a koya wa 'yan baya, don a koya wa muminai irin rayuwar da Annabi ya yi. Allah ya ga dama zai mar rayuwa fa ta musamman wanda kai ba za a yi ma ba. Amma me yasa Annabi ya zaɓi rayuwar dai, an gane, ya zauna babu ɗin malam, dan 'yan baya su yi kwaikwayo, dan muminai su rinka dauriya, rayuwa haka take. Ba ce za a yi ma lamunin kullum sai ka ci ba. Ina fata an gane, kullum sai ka mutsuka, kullum sai ka fantama. Jama'a a ringa dauriya, a ringa haƙuri. Allah ya datar da mu. Ya Aisha, babu. Ƙala, Sai annabi ya ce inni sa'imun, na kulla niyyar azumi. Kaji haka yake yi, kaga ai da rana ne, ina fata an gane. Amma na ga malaman da suka ce wai da mun dare ya kulla niyya. To kaga wannan ai ba ihtimali ne. In an ce ihtimali zai iya yiwuwa ne, ko ba haka ba ne? Kuma zai yiwuwa bai ba. To wannan ko ba a dogaro da shi muhimmi, ana dogaro da abin da yake zahiri ne. Amma na gani akwai malaman da suka ce to ai daman annabi shi kullun da daddare ya kulla niyyar gobe ban samu abinci ba, wato zan tafi da azumi. To kaga wannan ai ihtimali ne. Shine malamai suke cewa ihtimali. Ka san ma'anar ihtimali? Sai a iya cewa zai iya yiwuwa yana hakan, amma akwai nasi zahiri? Babu. To a ɗau nasi zahiri kawai. Ana gane karatun da kyau? Wali anna fi tajawiz zalika takasiran lisiyami. Kuma idan aka halatta haka, aka ce ya halatta a kulla niyyar tadawwi da rana, to za a samu mutane da dama masu azumi. In ba haka ba fa, da dama ba ka da yadda zaka yi, dai ka wuni da yunwa, kaga ba falala ba lada, ko ba haka ba ne? Sai malamai suka ce hikimar shari'a da ta halatta haka dan a yawaita yin azumi ne, li'annahu qad ta'arudu lahu niyya, niyyar sai ka iya kulla ta da rana, kaga fajaza ya halatta, kamar yadda aka yi rangwame fi tarkil qiyami wal istiqbali fi nafila lidhalika. Da mai ta nafila ai tana da wannan rangwamen, kamar yadda aka ce yanzu fuskanta alqibla a sallar nafila an yi rangwame, ba lalle ba ne. Haka na me tsayuwa a sallar nafila ba lalle ba ne. Yanzu sallar nafila kawai ya kai ta a zaune, kana da ladan wanda ya yi ta dai a tsaye ne, rabin wanda ya yi ta a tsaye, amma sallar ka garau. Fuskanta alƙibla a nafila in kana kan abin hawa kaga ba lalle ba ne. An gane? To duk irin wannan rangwamen, an gane, ibadu suna filfili na filfili suna samun haka, sai yasa aka yi wa azumi. An gane? An wayi gari balantana irin zamanin yanzu malam. An gane da kyau ko? Aka zo malam, ai tun jiya ma yau ma an tashi ba komai malam, da ka doku da yunwa malam, ba lada, ko kai ta gabzar ruwa, da ka tashi ka kulle niyyar azumi kawai, ko ba ka ba ne? Ka kulle niyyar azumi, eh, ka samu lada mai kyau malam, mai yawa. Allah ya datar da mu. Allah mun gode ma wannan abu da kai ne wato ya sare mana malam. Wa fi ayyi waqtin nawa minan nahari, kowane lokaci in ka kulle niyya da rana ɗin nan, ajza'ahu, azumi yayi, li'annahu nawafin nahari ashbaha ma qabla az-zawali, shikenan yayi. Sharadi na ingancin azumi na biyar, inqita'u damil haidi, yankewa jinin haila. Mace tana haila sai ta kulle niyyar azumi, bai ba, ta wahalar da kanta, babu lada. Dole sai jinin ya ɗauke mata. Daga sanda ya ɗauke kuma da ranar ma ba a ce ta yi azumi ba, ko da tsakar ranar ya ɗauke mata, azumi bai zama wajibi a kanta ba. Ta gabji abincinta kawai tsawon ƙarashin wunin. Allah ne sauke mata. He da daddare sai ta kulle niyyar azumi gobe. Tana jini kace kace, yadda ce za ta yi kulle niyyar azumi, a'a, shine aka ce ma inganci bai ba. Sharaɗi na shida na ingancin azumi, in qita'u damin nifasi, dan hukuncin su ɗaya. Yankewar jinin nifasi shine jinin haihuwa. Shi ma tana zub da jinin haihuwa sai ta ƙulla niyyar azumi, ta tashi da azumi, bai ba, ta ci abincinta kawai malam. Allah ne ya halatta mata. Tsakar rana sai jinin ya ɗauke. Na fata an gane wannan. Gaba ɗaya munin malam Allah ya halatta mana, ba ce ta kame ba, ta ci abincinta. An gane? Ba inda na ga malamai sun ce ta kame in ba malikiya ba. Malikiya ne suka ce ta kame. Na fata an gane, a rabar ranar, amma ta ci gaba da abincinta kamar mutumin da ya yi tafiya ne ya dawo daga tafiyar. Daman can ai baya azumi. In ya dawo garinsa da azahar ya ci gaba da cin abincinsa. In ya tadda matarsa ta yi tsarki daga haila, ya kwanta da ita da rana, ya halatta. Da Allah ana ganewa? Duk malamai sun tattauna wannan matsala, ya halatta. Ba ce dan ka dawo ba kuma ka kame rabin ranar, ka ci gaba da cin abincinka. Dan Allah ana ganewa? Sai washe gari sai ka dora azuminka. Allah ya datar da mu. Abdabit salisu, malam ya ce ka'ida ta shida, sunanin saumi, sunnonin azumi. Sittatun, guda shida ne sunnonin azumi. An gane ko? Guda shida ne, ai ma'ana waɗanda suka inganta, ko waɗanda ma an kawo amma ba zai inganta ba. Da Allah ana ganewa? Waɗanda malamai suka yi ittifaki a kai, waɗanda suka inganta malamai suka yi ittifaki a kansu, guda shida ne. Malam ya ce na farko, ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki, idza tahaqqaqa ghurubush shamsi, idan aka tabbatar rana ta faɗi, to a gaggauta buɗe baki. Saboda hadisin Sahal bin Sa'adin ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, mutakar suna gaggauta buɗe baki.
Ashe rashin gaggauta buɗe baki bala'i ne, masifa ne. In har mutane ba sa gaggauta buɗe baki, to me ya kishiyar hadisin? Za su kasance cikin bala'i da masifu. Amma mutukar ana gaggauta buɗe baki, barka ji falalar, to al'umma za su kasance cikin alkhairi. Allah kalamun ce mana. Wa an ibn Abi Aufa, an karbo daga Ibn Abi Aufa, qala, ya ce kuntu ma annabi, na kasance tare da annabi, fi safarin, a wata tafiya, fasama, sai annabi ya tashi da azumi a tafiyar, hatta amsa, har aka yi yammaci. Qala li rajulin, sai annabi ya ce da wani mutum, anzil fajdahli, sauka ka lalubo mun abin da zan dan yi buɗe baki da shi. Faƙala, ƙala, sai ya ce lawin tazarta hatta tumsiya, ya Rasulullah, dan sarara mana har rana ta faɗi, har dare duhu ya dan shigo. Ƙala, annabi ya ce ka sauka, na ce ka lalubo min abin da zan buɗe baki. Idza ra'aita al-layla qad aqbala min hahuna, an gane, faqad afadara as-sa'imu, idan ka ga dare ya gabato daga nan, ya nuna yamma, ai daga yamma dare yake gabatowa, rana ta faɗi kenan. In ka ga rana ta faɗi, dare ya gabato daga nan, ko ka sha ruwa kai mai azumi ko baka sha ba, malam, bakin ka buɗe yake. Shine faqad a fadara sa'imu, bakin ka buɗe yake, kai wahalar da kanka kake. Saboda haka ba sai wai duhun dare ya shigo ba. Akwai masu wannan aƙidar, an gane, mafi yawa batattu ne, yan shi'a ne. Dan shi'a sai an gama sallar, an gane, magariba sannan suke buɗe baki. Da dama addinin su daban, naka daban, an gane. Su ba sa yin addinin da sahabbai suka rawaito. Duk abin da sahabbai suka rawaito ba sa yin addini da shi. To ka ko addinin mu daban, an gane ko, nasu daban, an gane. Allah ya tsare mu. Ana cewa rana ta faɗi, ba ce a saurara ba, ba ce sai an ga taurari ba, ba ce sai an ga duhun dare ba. Wanda zai ce sai ya ga taurari, sai sun ga duhun dare, in shi'a ne. A rana tana faɗuwa za a ga garin ma da haske fetal, an gane. In dai dare kaga ya gabato daga nan, shine kaga rana ta faɗi, malam, a faɗar sa'imu. Sunna ta biyu, ta'khiru suhuri, jinkirta sahur, shi ma sunna ne, yana daga cikin sunnoni ƙarfafa. Jinkirta sahur, fa yustahabba, an so, ta'khir sahuri, jinkinta sahur, malam ya hasha tulu alfajr sani, mutakar baka ji tsoron fitowa alfajr na biyu ba. Akwai fitowa alfajr na farko, shine kazibin, shine na ƙaryar, kaga gari yayi wani sha, amma shi wannan baya dinkewa da ainihin wato tasowa daga sama. Kawai nan ɓangaren nan dama, ɓangaren hagu, za a gari yayi wani sha. Na fata an gane, wannan alfijir ne na ƙarya. Alfijir na gaskiya daga can saman za a ga yana ɗagowa, hasken yana ɗagowa, yana ɗagowa, shine zai ƙare da bayyana rana, zai tike da bayyana rana. Wannan shine na gaskiya. Ana buƙatar misali yanzu dai 5 da minti 10 alfijir yake ketowa, ko ba haka ba ne ko? To jirkin ta sahur ɗinka a ce ƙarfe 5 ka gama sahur, ka ga haura minti 10 alfijir ya bayyana. To haka ake so. Yanzu misali ka iya fara yin sahur 4:40, wani sa'in minti 20 ya ishe ka sahur, ya danganta da halitta. Kamar ni minti 10 zai ishe ni sahur, wani sai ya yi minti 20, wani sai ya yi 30, saboda lomar ya rinka lukuikuita ta, ya rinka lukuikuita ta. Wani sai ya ma rabin awa yana cin abinci. To aga ya fara tun daga me, 4:30, ko ba haka ba ne, zuwa 5 ya gama, ko kaga ya ka bar me, ka gane, shawara bai fi minti 10 ba. Haka aka fi buƙata. Wannan shine sunna. Saboda me? Saboda hadisin Anas dan Maliku, anna Zaid ibn Sabitin, Zaid dan Sabit ne ya bashi labari, ya ce annahum tasahharu, sun taɓa yin sahur ma annabi, tare da annabi, sun maqamu. Kalmar summa ita ta nuna mana akwai ɗan jinkiri kaɗan. Ita summa ana amfani da ita littarahi ne, jinkirin baya fice minti 10. Sannan sai suka miƙe ila salati, da cewa i tasaharu ma annabi, sai ya ce wa qamu, ya sa wau. To a take a nan aka tashi. Dan Allah kuna gane karatun? Cewa i thumma qamu, an gane? To ba suna gama sahur din aka tashi aka yi sallah ba, akwai ɗan jinkiri na minti 10, an gane? A larabce za a koya ma waɗannan harafan, ana ce musu huruful adabi. Su ma harafan a larabci kowane ƙwaya ɗaya sai an gaya ma ma'anarsa, an gaya ma inda ake sa shi, inda ake amfani da shi. Muna da harafai guda 107 a larabci. Akwai littafi sunansa alhuruhu ma, kawai harafan ya ɗauka ya tattauna mana. Wannan babi ne na ɓangaren nahawu. Dan Allah ana ganewa?
Harafai ana ce musu huruful ma'ani, harafai na ma'ana. A ce ma huruful jarri guda 20 ne, huruful adafi guda 10 ne, huruful jazami guda 18 ne, huruful haka za a yi ta juro masu. Dan Allah ana ganewa? Kowanne kuma a gaya ma ma'anoninsa. Yana daga cikin harafai na adafi. Ya bambanta da adafi da za a yi da wau. An gane? Shine kana gama yin sahur ɗinka, 5 ta yi, sun maƙamu ko ila salati ko, sai ka bari shawara minti 10 ya sannan za ta tafi sallar. To minti 10 ya isa. Wannan shine ka ɗabbaka irin yadda annabi ya yi. Dan Allah kuna ganewa? Annahum tasaharu ma annabi, sun yi sahur tare da annabi. Sun maqamu, bai na san ka gane karatun ne, shine ma'anar summa. Dan kar ka ɗauka ana gama aka tashi. Summa ita ta ba min wannan ma'anar, muka gano akwai dan jinkirin bai minti 10 ba. Wa qulqultu, sai na ce kan bainahuma, tsakanin sahur da tashi da sallah. Kaga ya gano shi ma da ya ce summa, ya gano lallai akwai dan tarahi, akwai dan jinkiri. Sai yasa ya ce kam, an gane, kamar minti nawa kuka ɗauka tsakanin gama sahur da ta da sallah? Sai ya ce qadaru 50 aya, gwargwadon an karanta aya 50, au 60 aya, gwargwadon an karanta aya 60. Ga wanda ya iya karatun Alqur'ani a nitse, ka karanta aya 50, minti 10 zai ishe ka, minti 15 zai ishe ka. A yanzu aka kwatanta za a ga haka. Ina fata an gane. To in kai haka shine jirkin tasawur, ka ɗabbaka sanar annabi. Malamai ya ce wa sahura, sahur fi asalihi mustahabbun, asalinsa mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Saboda annabi ya ce tasaharu, ku ringa yin sahur, fa inna fi sahuri barakatan. Ba gashi umarni ya mana ba? Amma me yasa malamai ba su ce wajibi ba ne? Alhafiz Ibn Hajar ya ce duk malamai sun haɗu ba wanda ya ce sahur wajibi ne, duk da umarnin da annabi ya yi. Ta me suka gano haka? Saboda ya ce fa inna fi sahuri barakatan, akwai albarka a sahur. Wata karina da take nuna alamar ba wajibi ba ne. Dan Allah ana ganewa? In kuna neman albarka, ku rinka yin sahur. Kuma za ka ga duk wanda ya sahur, azumin nan baya wahalar da shi. Amma in baka yi ba fa, ka doku ka gasa komai, ka wuni a kwance malam. Amma ɗan ƙanƙanin abin da zaka ci, loma ɗaya, loma biyu, kai koda da makwalwa ɗaya na ruwa ne, in ji annabi ya ce ƙullaniya ka tashi kai sahur. An gane? Daidai lokacin irin 5 ɗin ma ta yi. Ina fata an gane. Yaura minti 10 ko, tashi ka ɗebi ruwa malam, kai ɗan makwalwa ɗaya kunu, sha ainihin makwalwa ɗaya, makwalwa biyu da niyyar sahur. Albarka ne da shi malam. Ku rinka yin sahur, ku rinka kuma jinkirta shi. Abu guda biyu ne jama'a: yin sahur sunna ne, jinkirta sahur sunna ne. An gane da kyau ko? Yin sahur sunna ne, jinkirta shi, ba ka tashi ƙarfe 1 dare ba, ƙarfe 2 dare ka ce ka yi sahur, nan kuma ba ka yi sunna ba, ba ka yi sahur ba. Sahur yana da alaƙa da lokacinsa, sai can da dab da fitowar alfijir. An gane? Dab da fitowar alfijir, daidai lokacin da alfijir ya kusa fitowa, daidai wannan yanayin shi ake cewa as-sahur da larabci ma. A larabce wannan lokacin ana ce ma as-sahar. Sunna ta uku, az-ziyadatu fi a'malil khairi, ana son da azumi a ƙara akan ayyukan alkhairi. Duk aikin alherin da muka saba yi, da ka saba yi a koda yaushe, to da azumi ana son ka lullunka, ka kakkara. Min salatin, sallah, salloli da ka saba yi na nafilfili, ƙara su da azumi. Wa qira'ati qur'anin, da karatun alqur'ani, ba ka saba yi ba, a azumi ƙara. Wa sadaqatin, da sadaka, ba ka saba yin sadaka a koda yaushe ba, to da azumi ƙara. Ina fata an gane. Wa nawihi, da makamancinsa. Saboda me? Saboda hadisin Ibn Abbas. Qala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance a jawadan nasi, duk duniya ba wanda ya fi annabi kyauta, shine a jawadan nasi. An gane? Fi'il tafadili ne, a jawada, af'ala, afdalu. Dan Allah ana ganewa? Duk duniya ba wanda ya fi annabi kyauta, shi fi kowa kyauta, in ji Anas. Wa kana a jawada, amma duk da kyautarsa, duk da yawan kyautarsa, annabi ya linka yin kyauta, ya fi kyauta fi Ramadana, a watan azumin Ramadana. Kun ji ba? An gane? Shine mahallin karatun. Annabi ya fi kowa kyauta, amma kuma wani lokaci ne ya fi yawan yin kyauta da alkhairi? Fi Ramadana, a watan azumin Ramadana. Shi ma a wani lokaci kuma? Hina yalqahu Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo suka haɗu suka yi mudarasa. Wa kana yalqahu, Al'adar mala'ika Jibrilu yana gamuwa da annabi fi min Ramadana, a watan azumin Ramadana duk dare. Shi yasa za ga mu ma da azumi ake yawan karatun Alƙur'ani, na koyar da shi da ake yi, na mudarasa da ake yi. Malam, ba biɗa bace, sunna ce. Annabi duk dare sai mala'ika Jibril ya zo sun yi mudarasa. Ma ma'anar mudarasa, irin karatun da muke yi, a rinka karantawa kuna ji ana koya muku fassara Alƙur'ani, shine ma'anar mudarasa. In an ce mudarasa, sai Jibril ya rinka karantawa, yana koyarwa, yana yin bayani, sannan annabi shi ma ya karanta, ya yi bayani, suna tattaunawa a junansu. Shi ake nufi mudarasa. Duk dare sai sun yi. To idan annabi aka gan mudarasan nan, idan annabi ya fito, fala rasulullahi ajwadu, a wannan lokacin annabi ya fi kowane lokaci alkhairi, min rihil mursalati, fiye da iskar da muke shashaka, sakakkiyar iska, ba iskar da aka tattare ta ba, aka ɓoye ta, ake wani abu da ita, oxygen da shauransu. A wannan iska da yanzu kowa yana shakata, ba dan Allah ya hore ta ba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, billahi da yanzu talaka ma yana mutuwa. Allah, a ce wannan iska sai mun siya, yadda kake zuwa ka siyo gas. Da Allah kuna ganin dai yadda aka matsa mana a siyan gas, kullum sai an ƙara kuɗi, kullum duk wata sai an ƙara maka kuɗi mala. An gane, yanzu ya tafi wajen 5,000 mala. 6 kg nake ma magana ai. An gane, ba manya-manyan ba, ƙaramin nake gaya ma, 1,200, 1,400 ko. Amma yau kaga ɗan talaka sai ya gagare shi. Kaddara zuwa fa ake a huya wani abu ko wanda su suka je suka sana'anto shi ko ake, ai wai shi za ka ringa kaddarawa don ka ringa godewa Allah malam. Wannan nema da yanzu kana shakata, yanzu yanzu nan muna shakata, kai ba za ka ji ma kana shakata ba, saboda an sake ta yadda za ta yi ma, yadda za ta ishe ka, ba yadda za ta dame ka ba, ta ainihin gigita ka. Kai malam, mun gode ma ya Allah. Walakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru, walakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. Da ce ita ma yadda muke biyan kuɗin wuta, yadda muke biyan gas, haka za mu rinka tsakura muna biya, ai da ita za su azabtar da mu. Na rantsa da Allah, da yanzu talaka suna da mutuwa, sai mai kuɗi ne zai rayu. Allah mun gode maka. To wannan ana buƙata, dan haka fihi a azumin Ramadana kenan ana son yawaita yin alheri a watan azumin Ramadana, domin an kamanta mana alherin annabi da irin wannan sakakke iska da muke shaka. Me ake nuna mana malam? Akai akai annabi yake yawan alherin. An gane, sakakken alheri ne, yawaitawa ne, yawaitawa yake kwatanta mana. Allah kai mana lamana. Baya yankewa alherin annabi idan azumi ya kama. Kama da azumi ba a san a ce an kwana ɗaya, an kwana biyu, har ai kwana bakwai mai baka alheri ba. So ake kullun da irin alherin da zaka ɗauko. Kai malam, mun je Saudiya muna gani malam, wallahi ya kamata an je Saudiya an ka gano irin alherin da suke da azumi malam, in ka zo ka kwatanta. An gane ko malam, duk mutumin da ya je Saudiya da azumi zai gani malam, mutanen nan suna kamantawa, domin ga yadda ka ake kana ki ka zo ka karɓa alheri fa, wai ya ishe ka, yayi ma yawa. Amma ka ga mafi yawan mu malam a cikin gida muke shan ruwa da mu da iyalanmu. Ba za a ga an fito ƙofar gida ba malam, a shimfiɗa kafet, a shimfiɗa dadduma, su haka suke yi. A fito da alhairat kala kala malam, kala kala, wanda kawai in ka taho ai ta kiranka. A tura yara kuma ƙanana, ku je ku gayyato mana mutanen da za su zo su ci alheri don mu samu lada. Billahi zaka in ka shiga masallacin Annabi alherin yayi yawa. An gane, wani sai ga wanda suka zo kan alherinsa kalilan ne. Gobe sai ya hikima, sai ya haɗo da waɗansu abubuwa da zai ja hankalin mutane, saboda ya ga jiya ba a taru ba. Dan Allah ku gane fa. An gane, idan ya raba, an gane, labanil mara'i, a ya raba dabino, gobe sai ya hikima, bare ya raba dabinan ajawa. Ai jama'a sun fi son dabinan ajawa ko, saboda in an taho a tattare me, a tattare fadarka, a tattare da'iranka. Malam, kun je yadda mutane suke alheri. Allah ya kwatanta mana malam, Allah ya datar da mu. Wa qawluhu, sunna ta huɗu, idza shutima, idan aka zagi mutum da azumi, an gane da kyau ko, to ya faɗa ya ce inni sa'imun. A bayyana ake faɗe, sunna ne malam, a bayyana ake faɗe, ba a zuci ba, ba a ɓoye ba. Mutum da azumi, ka san da azumi tamfa tana tashi ko, zuciya tana harzuka. An gane, a matsayin duk mutumin da ya gaya ma bakar magana, ya zage ka, sai ka ce inni sa'imun, malam azumi nake. To za ka ja hankalinsa, ya ce ƙwarai, sai ya tuna dama yana zuwa makaranta ko.
Ko ba haka ba ne? Sai ya tuna, a baya zuwa makaranta, ni ba azumin nake ba. Sai ka ce annabi ne ya ce in ce da kai inni sa'imun, azumi nake. To yayin dai mumini ne kuma ya saurara ko yana faɗar bakan magana kuma ya daku, ko ba haka ba ne? Na fata an gane, dokuwa zai ko. Saboda haka in dai mumini ne sai ka tunasantar da shi, watakila jahili ne baya zuwa makaranta. Ai ni ma azumin nake. Sai ka ce annabi ne ya ce in gaya ma inni sa'imun, azumi nake. Da azumi ba a faɗa, to sai ga ya sauko. An gane, kawai ya kai gaba. To wannan faɗin hakan sunna ne. Na biyar, addu'a, yin addu'a inda alfitri, yayin da za a buɗe baki, karɓaɓɓiya ce malam. Yayin da za a yi buɗe baki ana buƙatar addu'a, saboda hadisin Abdullahi bin Umar, kana Rasulullah, annabi ya kasance za a faɗara idan zai buɗe baki ko idan ya yi buɗe bakin, dan kan ce inda, kalmar inda, yayin da za a yi, an gane ko, yayin da aka gama, sai ka ce zahaba zama'u wabtallatul uruqu wa sabata al-ajru insha Allah. Wannan yin addu'a sunna ne, ina fatan an gane. Ko kuma wata addu'a ma ka daga hannu dan daidai wajen, daidai lokacin da za a sha ruwa, in ka daga hannu ka addu'a, duk abin da ka roƙa karɓaɓɓiya ce. A lokacin da azumin yake bakinka, hadisi ya tabbata ya inganta, annabi ya ce duk addu'ar da kai Allah zai karɓa. An gane, inna li kulli sa'imin da'awa mustajaba, duk mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓiya. Ai yayin da kake da azumin a bakinka, an gane, in ka daga hannu ka addu'a Allah zai karɓa. Na shida shine na ƙarshe, sunna ta ƙarshe, alfitru, buɗe baki, ala ruɗabin, a ɗanyen dabino. Ruɗabin ba kayan marmari yake nufi ba, duk wanda ya fasara da kayan marmari ya kuskure. Dabino lokacin da yake ɗanyen nan nasa shi ake ce man ruɗab. Idan babu fa, shine fa in udima, in babu dabino ɗanye, fatamuro, sai a samu busasshen. Kaji fa malam, kaga inda da azumi kayan marmari suke tsada. Da mun fahimci wannan sannan ba za su yi tsada ba, sai dai dabino ya tsada. Rudab, rudab, malam, da azumi ba ma samun sa sai a Madina, sai a Makka malam. An gane, in kana cin sa, la ilaha illallah, malam, gardi ne da shi da daɗi, gardi ne da dabinan su malam. Nunan nan fa nunan ne dukkan tun da ka shiga gashi nan malam, in ka ci a baka kilo 1 sai a baka. An gane, a'a ba sai ka je ka siya ba, a halƙoƙi halƙoƙi na masallacin Annabi in ka je ka zauna malam, gashi nan wani za a kawo har ruɗabu ɗin, wani a kawo su tamuru ɗin, in ya bushe sunansa tamuru, in bai bushe ba shi ake ce man ruɗabu. Kaga idan ka leƙa can kaga akwai, sai ka tafi ka koma can tun da nan babu. Ina ba an gane, da ka tashi kuma sai su riƙe ka, wallahi haka suke. Dan me zaka ainihin rasan musu alkhairi? Ka ji dan Allah mutanen da dan me sai a makalgale ka, ina zaka? A da Allah ku ya haƙuri, can nake buri zan je in ci, gobe sai ya kawo shi ma. Allah haka suke, tunda ya ga jama'a wato suna gudu saboda babu raɗabu a ainihin wato halƙarsa, Allah gobe sai kaga ya kawo raɗabu. An gane, a roba, a roba ake ajiye shi saboda wani baya buƙatar ci, wataƙila wani ya fi son wancan ɗin, sai a zo a ajiye shi a roba a jera, kawai ka ɗiba ka yi ta ci, ka ɗiba ka yi ta ci. La ilaha illallah. Da na ɗauka ina ta ci, ina ta ci, sai nazari na, ana gama buɗe bakin, ya ɗauko mai roba gaba ɗaya ya ce malam na baka, saboda ya ga ina son ci. Na rantse da Allah, ya ɗauko robar gaba ɗaya ya ce na baka. Allah, mutane masu san alkhairi malam. An gane ko malam, ka zama mumini cikakke. Duk mumini cikakke yana da san alkhairi, yana da yawan alkhairi. Allah ka sanya mu daga cikin mumini gangariya cikakku. Dabinan nan rudabu malam shi aka fi san a ce, in babu sai a samu mai tamru, shine bushashe. Idan babu, fa in udima, in babu fa ma'un. Malam kaga inda aka sauke mana wannan kuma shine sunna. Sai a samu ruwa, amma dan makwalwa ɗaya ake yi, ba a sha da yawa sai cikin kai kulle, ɗan kaɗan sai ka sha. Da Allah in muna ɗabbaka wannan sunnar, jama'a ina gaya muku, dan Allah kayan marmari sun yi tsada. A ce ka sai kankana yanzu ta 1000, 1200. Akwai azumin da muka ringa sayan ta 1000, 1200. Sannan ka hada da su lemo ko sa ayaba ko, sai a kashe 2000. 2000 nan, la ilaha illallah, billahi lazi makocinka idan ka bashi aljanna Allah zai baka. Saboda yana nan abu shi abin da zai buɗe baki na a ci shinkafa da mai, shinkafa da mai, mai da yaji, na rantsi da Allah ba shi da shi. Sai yasa na sha ga muku irin wannan, idan azumi ya kama, irin wannan kuɗin tattare.
Kullum zan buɗe bakin da 1000, 2000 ko kaddara haka, sai dabinan ka kwano ɗaya, kwano biyu a je a wanke shi. Ina fata an gane. Idan la'asar ta kusa, bushashen, tunda ba mu da ruɗabu ko ɗan jiƙa shi a ruwa, da an zo malam ka ci, ka ɗauko biyu uku duk ku cici, kun ɗabbaga sunna. 2000 nan yi mata fasalin, kullum akwai gidan za ka miƙa ta. La ilaha illallah mala. Inna min afdalil a'mali idkhalu surur alal mu'mini. Annabi ya ce yana daga fiyayyen aiki cusa farin ciki a zakatun mu'minai. An gane da kyau ko? Ka miƙa ta gobe, 2000 na ware zan sai kankana da me, an gane, da sa ayaba, a miƙa ta gidan wani. Jibi kwana 30 ɗin nan ka ga yadda malam Allah zai yadda da kai da gaggawa. Da gaggawa za ka sami yardar Allah, da gaggawa za ka samu aljanna, amma sai ka gaba mai. Ina fata an gane. Eh, mun kafe, mun takura wa kanmu shan kankana, shan wannan abubuwan ba sunna ba ne. Cin dabinan a likitanci an ce yana da alfanu. Yayin da cikin ka ya bushe babu komai, to an ce kana cin dabino nan da nan yakan dawo ma da lafiyar cikinka. Akwai hikima, akwai dubbu a ciki, sannan ga sunna. Da Allah ana ganewa. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana. Ina ganin sai mu ya tsaya nan, sati mai zuwa sai mu dora. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم أنعشنا وجبرنا وهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.